Batun Allah a zukatan al'umma yanzu babu.
Gaskiya
mai suna gaskiya ta yi wahala. Ta kasuwa
babu gaskiya. Sai ka yi hattara da taka tsantsan game da 'yan yaudara da 'yan kowan layi.
Kasuwa za a zo a yi siyayya a maka transfer, kaga kuɗin da ka ga ba kuɗi bane.
sai
Za a zo gaban ka a ƙirga kuɗi fal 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 a baka, ka duba kuɗin ne sai
an tafi an bada baya ka cewa ba su
Wannan aikin ya ƙayata ma al'umma. Mata cin amanar miji, lami lafiya za su yi kwana da shi, ya tafi, Allah ya kiyaye, ina son ka habibi na, masoyi na, Allah ya kula man da kai, waye mutu waye dawo, ka kula man da kanka. Kana habibi na habibi na, tana kayya kayya, masoyi na, ka kula man da kanka don Allah, kada fa abin nan fa. Kana tafiya sai ta dawa ta ce ai ya tafi, ta kira farkanta. Ba haka ba alaji, musiba da fitina da jafa'i da sabo na Allah ya yawaita cikin al'umma. Alƙawarin da shedan ya ɗauka na cewa sai ya tumɓuke bayi daga kan tafarkin, to yana cika alƙawarin. Yau ƙarewa da ƙaro ma wasu addinin ma cewa suke sun fasa ba sa yi, kawai ya yarda ya mutu haka. Rayuwa ga ta nan ta zama dai ga ta nan alaji. In ka ga bala'o'in da ke faruwa ga al'umma, idan ka shiga cikin gari, ka shiga cikin birni, sai ka samu gida bakwai. Yanzu cikin garin Katsina sai ka samu gida bakwai, akalla kowane gida za ka samu 'yan mata uku uku, kowace ta isa aure. Yaya za a yi auren? Babu halin za a auren, kuma ba an kama kai bane, ana ta 'yan haka haka. Akan za ka samu unguwanni ko gidaje sun kai bakwai. Ka fahimci karatu? Idan ka kalli yanayin da muke rayuwa a yau, da yanayin mu'amalarmu, a mu'amalarmu, a addininmu, a kasuwancinmu, a aikinmu na gwamnati, a siyasarmu, a zamantakewa, hira wannan alaji, mutum uku za su zauna amma ɗaya na jin tsoron ya tashi ya bar biyu. Su ku uku ne ba kuke hira fa, wani ya wuce kun ci namansa, wannan ya wuce kun yi da shi, wannan ya wuce kun yi da shi. Ɗaya na tashi daga cikin ku sai ka ce kaga shi ma shegen fa, shegen nan fa shi haka ne yake ta shi ma fa dan iskan kan shi ne fa. Kana tashi shi ma ka bar shi shi kaɗai da ce ha banza wofi, kai ma ban san halin da kake ciki ba. Wallahi malam, muna cikin tashin hankalin da ya kamata malamai a mai da hankali wajen an karar da al'umma su dawo cikin hayyacinsu. Wannan rudani da hayaniya da tashin hankali da muke cikinsa, wallahi fitina ce ba kankanuwa. Kuma abin da ya jaza hakan shine ƙarancin faɗawa al'umma gaskiya. Kuma me yasa malamai ke fitowa su faɗi gaskiya yau mabiya su fito su ce ƙarya suke yi? Shine ƙarancin ɗabbaka gaskiyar da malaman ke faɗa a bakinsu. Shi ɗalibin shi kansa ya san abin da malamin faɗa ƙarya yake, ya ba zai ƙaryata shi ba. Kai malam an ganka wuri kaza wurin banza ne, wuri kaza wurin banza ne, wuri kaza wurin banza ne, adala a tare da kai babu. Idan mace ta bullo daga farkon santa har ta ƙare akan idanka, matan anguwa duk ka haddace su, ko niƙab ta sanya da ka kalli yanayin sura jikin ka san matar wane ce. Me hakan? Wa ya baka wannan ahaliyar? Subhana rabbil alamin. Wallahi akwai damuwa. Jinmu ya zama fitina, ganinmu ya zama fitina, ɗanɗanin da muke ɗanɗanawa ya zama fitina da musiba da tashin hankali. Hanci shaƙan da muke yi, mata wani ke fesa turare ta kama mijin wata ya shaƙi ƙanshin. Aikin ki na alaji. Wannan tabu waccan, waccan tabu wannan, haka dai ana exchanging, ana tabadul, ana musaya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Alƙawarin da shedan ya ɗauka yana cikawa. La'in akkartani, la'in akhartani ila yawmil qiyamati, idan har ka jinkirta mani Ka ɗaga man ƙafa, ka saurara mani har zuwa wunin da kiyama za ta tsayu, la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Shedan ya ce sai na tumbuke zurriyar wannan Adamun daga turbar da ka dora su, sai ‘yan kaɗan su ne za su tsira. Sallah muke na mu ba ta a jikinmu. Kana sallah Allah Allah kake ka sallama sallah ka je ka kira makocin ka ce kaga ya wuce da bakan leda. Muna sallah na ga wucewarka. To sallar kake ko ne? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Shi yasa yanzu in suna zama samu alaji irin dan musallan nan, masallacin nan da ake na bakin titi, ya kamata mutane su yi sallah a wannan wurin. To ai mata suke kallo da mutane. Allah ya sauwaka. Da shedan yayi wannan alƙawari, me Allah ya ce da shi? Allah rahma, qala zahab.
قال ذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفي بربك وكيلا.
Kuma
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Allah ya bada lada. Qala, Allah ta'ala ya ce da Iblis, yaya azhab izhab, ka gane ai, izhab. Qala dhhab. Allah ya ce da Iblis, to je ka, je ka, mun baka dama. Je ka, mun baka dama. Abdul Hakim ko? Na ji magana ko da ban ganka ba, ka je can malam babba na san ganin ka insha Allah. Ga ya can kasa inda yake zama. Qala dhhab. Shedan Allah ta'ala ya bashi umarnin cewa je ka, tafi, mun baka dama. Faman tabi'aka minhum, wanda duk ya bi ka daga cikin waɗannan ‘'ya'ya na Adamu, ya ce to na yi alƙawari fa inna jahannama, lalle wutar jahannama jaza'ukum, ita ce sakamakon ku, jaza'an mawfura, cikakken sakamako alaji. Da shaiɗan da ya shaiɗan dukkanin ‘yan wutar jahannama ne.
Idan malami ya ko ya sha alkyabba, ko yana fama da wani aswaki, ko ya ɗage wando, ko ya yi kaza, ko ya wani shamce gemu, ya zo ya ce maka a'a ai jahannama
ta musulmi, kalle shi
dan koren Yahudawa ne. Dan koren Yahudawa ne, jahannama ba ta da alaƙa da musulmi.
Gaskiya ne.
Jahannama ta ce
Jahannama ta su shedan ce.
ce da mabiya Amin. Fa inna jahannama jaza'ukum, lalle jahannam ita ce sakamakon ku, jaza'an mawfuran, cikakken sakamako. Wastafziz, kuma ka je ka fizgi. Wastafziz, wa in kadu la yastafizunaka. Wastafziz, ka fauci, ka fizgi, ka yayi, ka ridi, ka kafci, ka damƙi, ka mamayi. Ka gane ai? Wanda duk zaka iya faucewa je ka fauta, wanda duk zaka iya fizga je ka fizga, wanda duk zaka iya razanar da shi ya biyo ka to razana shi. Ta wace hanyar zaka bi? Bi sautika, da sautinka. Sauti, menene sautin Iblis? Kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, bushe-bushe.
Ka gane ai? To shi ɗan ba ƙaramin ɗan iska ba ne, shi ɗan ba ƙaramin ɗan shiɗani ba ne. Yanzu wannan bushe-bushen har masallaci yanzu ake. Masallaci inda Allah ke cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, nan zaka samu mutane sun buɗe waya cikin masallaci suna sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, suna kallon ana karkaɗa ƙugu, ana girgiza ƙirji a masallacin Allah. Ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Kai, hasbunallah wa ni'mal wakil. Malam, tarkon shedan ba ƙaramin tarko ba ne. Malam, tarko ne wanda tsallake shi sai dai abin da Allah ya so. Kawai dai mafitanka shine yawaita istighfari da kuma lazimtar aikata kyawawa da ƙaurace ma munana. Dole ne ka ƙaurace ma mummuna, dole ne ka aikata kyakkyawa, kuma dole ko kana ƙaurace ma mummuna kana aikata kyakkyawa, dole dole ka sai kana haɗawa da istighfari da tuba zuwa ga Allah, da yawan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan hailala da tahmidi da tahlili da tasbihi. Ka gane ai? Kai wata subhanallah, kai wata walhamdulillah, kai wata la ilaha illallah, kai wata Allahu akbar, kai wata walillahi alhamdu. In an ce maka ina take, ka ce uban mutum yayi ƙarya. In ya isa ya hana ka ka faɗa. Sunayen waye? Ka fahimci karatun? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Ina take a Qur'ani? Kar ka yi mana. Yanzu kai haka ce ba subhanallah a Qur'ani, ba alhamdulillah a Qur'ani, da la ilaha ba la ilaha illallah a Qur'ani, ba Allahu akbar a Qur'ani. Ƴan uwa, mu kula da kyau, suna ruɗar mu, mu kuma tsoron kada su ruɗe mu ya sa muna barin ababe masu mahimmanci. Ka fahimci karatu? Tsoron wai kada a ruɗe ka, kada a ce ma wannan ina yake Qur'ani, sai yasa ka daina abin da ya kamata kuma ka yi. Allah ya ce ka yi tasbihi ko bai ce ba? Yace fasabbih bismi rabbikal azim, ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Sai kake jin cewa ba za ka iya yin ruku'u ka ce subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim. In kai sujudi ba za ka iya cewa subhana rabbiyal a'la ba, kana tsoron a ce maka ina take. Ka fahimci karatun? Allah na ce maka sabbihisma rabbikal a'la. Idan ka kai goshinka ƙasa kace subhana rabbiyal a'la, waye sai tuhume ka? Fasabbih bismi rabbikal azim. Kai ruku'u kace subhana rabbiyal azim, waye sai tuhume ka? Ina yake Qur'ani? Gashi nan, fasabbih bismi rabbikal azim, gata nan. Ka fahimci karatu? Akwai abubuwa da yawa waɗanda wai ƴan uwa sun daina yi, me dalili? Wai a tunaninsu ba shi a Qur'ani, kuma an maku haka haka ne a Qur'ani. Kai, wallahi tallahi babu abin da babu a Qur'ani.
Dalla dalla.
Su kansu suka ce shi Qur'anin babu wani ilimi da babu shi a Qur'ani, sai dai fahimtar mutane ta gajiya game da fahimtar Qur'ani ko gano abubuwan da sai su ce babu a Qur'ani, kuma yana nan a Qur'ani. Yan uwa, mu yawaita la ilaha illallah, mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakeel, mu yawaita gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ko ma kawai ka ce gufranak, eh, gufranak. Ai wa ake ma wannan? Allah. Da ka ce gufranak wa ilaikal masir, gufranak ya isa. Astaghfirullah, rabbi ghfirli wa tub alayhi. Akwai abubuwa da yawa, in uwa, mu yawaita, mu yawaita, mu yawaita. Ka riƙa riƙe carbi, kar ka yadda da ce maka cewa wai bid'a ce, ƙarya suke. Wallahi ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi. Riƙe carbinka. Su ma yanzu duk sun koma counter suke yi, counting suke yi.
Ka gane? Counting suke yi ta bature. Ka gane ai? Amma ka riƙe wannan kwas, ƙwaras, kwas, amma ba fa kwas za ka riƙa cewa ba. Ka gane ai? Eh, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka gane ai? Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ka gane ai? Kar ka ce tasu ce, ba tasu wace su kaɗai, taka ce. Kawai su sun sa ta cikin tsari ne. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ana dan rausayawa, ana rangaza, sai kai dubu buka kula ba. Ka gane ai? Eh, Alaji ka samu istighfari 1000, waye fika? Ba ka ji ba? Wastafziz man istata'ata minhum bi sautika. Ko yanzu na ji sautin. Ka gane ai? Waya ta yi ringin, me take yi? Allah ka iya mana iya. Allah ka samu wata.
Allah ce ka yi amfani da muryarka ka ebi wanda za ka iya ɗiba daga cikinsu, wa ajlibu alaihim bi khaylik, sannan ka kai musu hari da mahayanka.
Da Ka yi amfani da mahayanka wa rajika da matafiya a ƙasa, wasu akan abun hawa,
wasu kuma a ƙasa za su su ɓata da al'umma, wasu kuma abin hawa akan abin hawa za su ɓata da al'umma. Wa shariku.
Ka yi musharaka da su fil amwali, cikin dukiyar da muka ba su, kar ka bari su fadda haƙƙin da ya kamata su fitar nawa. A baka ka danne, ka danne, ka danne, ka danne, ka hana kowa. In an zo ana kukan babu, kai ne gaba gaba. Da kaga mutum ya sallama maka, kana fitowa ko ka gaisa, ya haƙuri. Wai wato ko da kaga mutum ya fito ya ce ma ya haƙuri, kawai kai haƙuri. Ya haƙuri. Wannan rayuwa malam sai dai hankali. Wallahi talla ina cikin damuwa, waye mutu waye da wannan bala'i, ina za mu sa gaba, kayya kayya. To kai zaka ce mashi wa abin nan, kai ka zo da matsalar ₦1000, shi kuma ne ya zazzage kan matsalar ₦100,000. Dole ka ji cewa abin ya fi ƙarfinka. Kai musharaka da su fil amwali, cikin dukiya da muka ba su. Farkon fari ma neman ta ɗin, ka hana su neman ta akan hanyar halal. Kamaya maya, yaki halal yaki haram. Duk inda dai zai samu, shi dai ya samu. Zai iya kashewa don ya kuɗi, zai iya yin ƙarya don ya kuɗi, zai iya yin kaza don ya kuɗi. Yanzu akwai waɗanda su kawai an ɗauke su aikinsu shine su yi zina a biya su kuɗi. Saboda tsabar huɗuba da ruɗi irin na shaidan, akwai matan da su yanzu an ɗauki hayar su, kawai hayar da aka ɗauka nasu shine za a ciyar da su, za a shayar da su, za a tufatar da su, za a kula da lafiyarsu, za a masu sutura, wajen zama mai kyau, duk abin da suke buƙata gashi nan. Abin da kawai ake buƙata shine idan kwanciya suke buƙata ɗa namiji gashi nan, kawai abin da ake buƙata shine su haifa ɗan da za a siyar. Ko ba ku gane ba? Kawai gida ne an ware shi, mata ne an zo, duk abin da kike so gashi na enough, ga likitoci masu kula da lafiya da komai, ga mazan da za su zo su ɗirka maki ciki, a ci gaba da kula da ke da kin haife ɗan, kuma a yi maki duk abin da ya kamata a yi, shikenan. Kuma idan kika abin nan kuma a ɗauke ɗan. Wasu su zo jaririn suke buƙata, wasu don su ci, wasu don su yi tsafi, wasu don su je su rena a matsayin ɗan da suka yi ɗansu, su yi adaptin nasa. Aikin kenan. Kuma ba wata duniya ba, nan ƙasar ka ana yi. Alaji, ana yi a nan ƙasar ka.
La ilaha illallah. Wal auladi, lamarin 'ya'ya shi ma ka shiga kai kace kace, ka shiga kai baƙe baƙe, ka shiga har lamarin 'ya'yansu kai dumu dumu, ka hana su hukunta 'ya'yan, ka sa masu mugun bala'in ƙaunar san 'ya'yan. Ɗaya laifi ba iya hukunta shi. Kai balma in aka kai aka koma sai a maku doka ma baka isa ka hukunta ɗan ba, yana da ‘yanci. Ga ‘ya'ya nan Alhaji, muna ji muna gani suna ta sa iyayenmu suna ta samu hawaye saboda mai mun gaza yadda za mu ba su abin da ya kamata mu ba su soyayya. Amma a dafa wa'idhum, ka dinga yi musu alƙawari, ka dinga yi musu alƙawari, ka dinga yi musu alƙawari, kullum ka samu ran cewa zai samu wasu biliyoyi. Bannan da yake kada ya fasa, ya kusa dacewa. Kuɗin da yake tarawa kai ya sake yi masu giɓi, ya kusa kaiwa inda ya kamata ya je. Kai ya masu giɓi, kai ya fasa. In dai sun kai 100,000 to bai iya baka wani abu a ciki, saboda mai kai ya masu giɓi. Idan kuma suka kai 110 to so yake su kai 200. Ka fahimci karatun? Da sun kai 110 to kuma tunani ake ya za su kai 200. In suna 200 kada a mata giɓi. Imana wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, ba komai shaytan yake masu alƙawari face ruɗe. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ce inna ibadi, lallai bayina, Allah ka samu daga cikin su. Laysa laka alaihim sultan, baka da wani ƙarfi ko tasiri ko hujja ko ikon da zaka iya sarrafa su. Wa kafa bi rabbika wakila, Ubangijinka ya isa ya zama wakili game da bayinsa na gargari. Allah ka zama wakilinmu, Allah ka isar mana akan shaidan. Idan dai har Allah bai zama wakilin ka ba tsakaninka da shaidan, to sai shaidan ya fi ƙarfinka. Rabbukum, Ubangijinku Allahu, yuzjilakumul fulka, shine wanda yake tuƙa maku, yake kora maku jiragen ruwa fil bahari, yake gudanar maku da jiragen ruwa a cikin tekuna. Hakan na faruwa ne litabtagu min fadli, dan ku je ku buɗo ku nemo daga falalan Allah. Innahu kana bikum rahima. Kai lalle Ubangiji fa game da ku mai jin kai ne. Allah ta'ala ka ji kanmu, Allah ta'ala ka tausaya mana. Wa idza massakum durru,
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
Na'am.
فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يكسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
La cika lada. Wa idza massakum ad-durru, imana Allah ke buga maka magana, domin ɗabi'a ce in dai kana da rayuwa to dole sai wani abin ya faru da kai, sawa'an
kana bin Allah ko baka bin Allah akwai jarabawa. Wa idza massakum ad-durru, Allah ce idan cuta
ta shafe ku, ba wai amai da guda
ba, aka samu matsala, aka ce jirgi ya samu tangarɗa, injin da ke tunkuɗa shi ya ƙage, ya cije, ana ta ƙoƙarin da za a tado injin ya tashi.
Kuma har yanzu dai an dai bakin ƙoƙari an gajiya. Kuma kuna tsakiyar ta muku ɗauki.
Ko a kawo muku gudunmuwa. Yaya? To a wannan lokacin a jefar, idan akwai ta kwalbar whisky a jefar, idan da can kana rungume da wata ƴar karuwa, cike kuma gefe. Mai amuru ya aje, mai kurkura ma ya fito ya jefar da ita, ya rage nauyi. Ka gane ai? Eh, a rage nauyi. Eh, mai kiran Jesus Christ zai koma yana kiran oh my God, oh my God. Mai kiran Shehu ya koma Allah dai, Allah dai. Ka san ɗan adam in yanzu yana cikin tafiya, akwai masu wannan ɗabi'an da mutum ya ɓazga tuntuɓe sai ka Shehu, da ya leƙa ya ga aka yi ta yi hula, ce wayyo Allah na, wayyo Allah, ina shehun? An zo fagen Allah. Shi ma wancan da ya yi abun nan ya yi tuntuɓe ce Jesus, da ya duba ya ga jini, oh my God, oh, oh God, oh God. Ka gane ai, ya koma zuwa ga na asali. Ɗabi'ar ɗan adam da ya ji wahala yakan koma asali ne, amma in ya samu sawaba, ya samu faka-faka, to sai ya zama ɗan iska. Balla man tad'una illa iyyahu, duk wanda kuke kira yakan ɓace, ku manta ma da sunansa kakkaf, sai dai shi Allah ɗin kaɗai. Allah, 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 Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai. Falamma najjakum, lokacin da shi Allah ɗin ya tseratar da ku ilal barri, kuka taka tsandaurin ƙasa, motar ta yi haka, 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 ta zo ta tsaya, wata uwar ƙura ta tashi alaji. Wani ya fara fitsari a ciki, wani ya fito da ƙire kwance zare ya koma gefe, ya gama fitsarin ko zare bai ɗaure bai dawo ya kalli direban ne, ya kalle shi, ya kalle shi, kango. Allah ka iya mana da iyawarka. Shi amma kai ina ka koyi tuƙi? Eh. Eh. Allah ka iya mana da iyawarka. Shi ai wata ko direban nan malam da ta ba da daram ana ruma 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 ma hankalin shi kwance. To ku kuna ina? Ya ma ka gane cewa hankalin shi kwance ne? Allah ka iya mana da iyawarka. Wa kana al-insan, wa kana al-insanu kafura. Dan taka tsandarin ƙasa a arattum sai ku bujire ma Allah, ku manta da waccan ni'ima da ya maku. Kai Allah ta'ala ya ce dan adam fa kafiri ne, dan adam ina yawan kafirce ma ubangiji. To tambayan man su, a fa amintum, yanzu kun amintu, kun gamsu, kun natsu, kun yadda an yakhsifa bikum janibal bar, Allah ta'ala ya kisfar da ku gefen ƙasa, kana zaune kawai ka ji ƙasar ta ɓantale ta faɗa. Allah zai iya fa. Duk fa inda kake kan ƙasar nan fa bakin gaba kake fa. Bakin gaba kake. Da Allah ya ce ta tsage biyu, to kai kana bakin gaba ne, rubta za ka yi. Ai ko bata matse ba ka iya fitowa alaji. Ko bata matse ba kai da abin da ka faɗa ciki ya ishe ka. Ai ƙasa ba ta buɗewa ta matse. Ai in dai ta buɗe aka rubuta shikenan an gama. Shin kun yadda hakan ta faru? Kawai ka zo kana kallon ruwa, ashe can ƙasa ruwa ya cinye ƙasan, kawai dai ka ji shi ma nan ya yanke, kawai kun yi ƙasa shikenan. Aw yursila alaikum hasiban, ko kuwa kun yadda Allah ya aika maku da tsakon kwanin bala'i, kawai haka kawai iska ta taso ta taho da mugayen tsakoyi su ta jifan ku alaji.
Umma sannan idan hakan ta faru, la tajidu lakum wakila, ba za ku taɓa sama ma kanku wani wakilin da zai ba ku kariya ba. Akwai mai buƙatan haka? Amamintumu am amintum, ko kuwa kun amintu, kun yadda, kun gamsu, an yu'idakum fihi, Allah imayar da ku cikin ruwan nan, taratan ukhra, wata mayawa ta daban. Ai ba a gama hawan motar ba ko? Ai ba a gama ba. Ita shi'uncin ta ma saboda shiɗanci irin nata, ita za ta kada ka, kuma ita za a kawo ta ɗauke ka, ita za ta runtuma ka da ƙasa, kuma ita dai za a kawo, ita za ta ɗauke ka ne. Kuma in ka ce gudu ake, kuma dole a gudu a kawo ka da goga saboda kada jinin ka ya ƙare a hanya, a ƙara gudun. Allah dai kyauta. In ya mai da ku a cikin wannan tekun wata mayawa ta daban, fayursila alaikum qasifan min ar-rih, sai Allah ya aika muku wata iska wacce take mai ƙarfi wacce za ta canza akalar tafiyan ku. Idan iska ta zo ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan alaji, fayughriqakum, sai Allah ya garrakar da ku, ya nitsar da ku a cikin ruwa, bima kafartum, saboda kafircin da kuka yi. Thumma idan hakan ta faru, sa'annan la tajidu lakum, ba za ku taɓa sama ma kanku ba, alaina, a ɓangaren mu da muka aiko muku da wannan bala'in, bihi, akan wannan bala'in da muka saukar muku, tabi'an, babu wani uban da ya isa ya bi sawu. Ba kuma uba nake nufi ba, uba nake nufi, ka gane? Ba wanda ya isa ya bi kariya ce Allah ya aka haka, Allah ya aka yi haka. To a nan gidan duniya ma ka kalli bala'in da ake jaza ma baƙaƙen fata.
An zo an
Talauta su talauci.
An jefa musu kuɗi da tashin hankali, an kallafa musu dole su yi hijira su tafi neman abin da za su rayu a kai. Sun tafi a cikin teku, an zo an hambarar da su da gangan. Za a kawo wani babban jirgi ya tsora ta ko ya ta yadda ka san
Kana kan kurkura ko keke napep ko agwagwa da buje.
Ko a
Daidaita sahu.
Kana cikin ta kana ta uwar watsi, sai tirela da ta
kana ta Yaya me zai faru? Nan wata mota ce gabanka, nan kuma ga wannan tana maka, dole ka saka. In kai ka sauka ina za ka? Rami. To haka fa ake ma mutane fa da ɗan jirgi kankani wanda suka bada a tsallakar da su daga Afirka a kai su nahiyar Turai, a kawo wani babban jirgi ya firgita su, ya tsorata su alaji, mutum 1000 sai dulmiya cikin ruwa, sai a zo 'yan ceto kuma a zo a ceto mutum 20 ko 30. Abin da ba ake mana kenan fa. Kai, ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam, ka ƙyale kawai. To nan ma a nan gidan duniya waɗannan arnan suna haka, ba wanda ya sai ce masu dan me. Duniya ta juya kawai, kafirci shi ke janta. Ka fahimci karatu? Kowa ya san shugaban kafiran duniya a yau shine wannan Donald Trump. Ya san rashin mutunci da ta'addancin yake da yake ma duniya. Kuma kai dai musulmi a duniya, kai babu ƙasar da ta kai Saudiya wajenka. Amma shugabannin sun zama shaidanu. Duk wulaƙancin da ake musulmi da menene menene yanzu haka yana can wajensu, yana can ana hannu, ana menene, ana menene, ana can ana abin nan. Malam Yahudu, ka ƙyale Yahudu, ka rasa Allah da ya faɗa cewa walaqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, wallahi sadaqallahu alazim. Dan abu da ke faruwa shine idan ka kalli su Yahudawa, idan ka kalli inda suke a yanzu, dukkanin surrounding nasu inda ya zagaye su duka tsakiyar Larabawa suke.
Tsakiyar Larabawa suke, alaji, ta kowane ɓangare. Masar ne, Lebanon ce, Jordan ce, Syria ce, ko wannan ce a Palestine. Alaji, a tsakiyar Larabawa suke ta ko'ina. Amma kuma suwa suke kashewa? Larabawan. Kuma sun fi su ƙaranci, su ne ‘'yan kaɗan, amma kuma Larabawan suna tsoron su taɓa su saboda bala'i. Saboda me? Sun shigo da fikirar farriq tasud, divide and rule, raba kansu sai ka jagorance su. Filistina ne da ake kashewa Larabawa ne. An gama kashe su, an gama murje su, amma har yau Laraba ba su iya yin komai ba. Kai ka kaddara cewa wai kai gidanka ku 45, sai wasu 'yan mutum biyu su shigo tsakiyar gidan su ta wulaƙanci, kuna kallon su. Ina hankali? Ina tunani? Ba za ku yi kukan kura ku murje shegu ba? Wallahi ɗan lokaci ya yawa, idan da Larabawa za su haɗe kansu waje guda su yunƙura akan waɗannan Yahudun, wallahi ina ga maka sati yawa sun ƙarar da su duka. Ita kuma American dan uwarta ta zo ta ce za ta yi maganin Larabawan, ba ta iya ƙarar da su, alaji. Kai balma yanzu ma goron abin da ake, yaya za a yi a je a bata haƙuri, ƙarin jari ma ake Saudiya take nema ta ƙara zubawa a Saudiya, a American za ta ƙara ƙarfin jarin da take zubawa a Amurka, zai kai dala tiriliyan 1, dola tiriliyan 1. Malam, mazan kuɗi ne fa. To amma har haka wannan bai ishe su ba, yanzu yana ne idan shi na nan a Najeriya. Kar ku ɗauka ya manta, bai manta ba. Ɗan tsakanin sun gana da wata anniya, wata mawaƙiya, wata biki Nicki Minaj. To ya aka yi ne kasan sunan? Eh. Nicki Minaj wata arniya ce, wata fitsararriya ce, alaji. Ƙarshen rawan ko waƙar rap, alaji, ita ce kan gaba, alaji. Waƙa ta bayyana da tsiraici tana kan gaba. Ita wannan arniyar ita ce fa Saudiya ta gayyata fa, ta jeriyar ta gwangwaje, ta cakarkare, ta raƙarƙashe a gaban Larabawa nan suna saba ‘'yan iska, mutanen banza, mutanen wofi da alkyabba shegu, alaji. Wai ita ce yanzu ta je gaban Donald Trump. Tsohuwa ce fa, amma kai yaro yanzu in kanka je kai ta su ɗan baki saboda kwaskwarima, saboda panel beating. Shekara ta 42 a duniya, alhaji. Macen da ta shekara 40, in kana so ka gane macen da ta shekara 42, ka je karkara. Ba nan cikin, je ka karkara a ce a nemo maka ya shekara 42, in ba sa ba sai ka sa ta layin dattawa, ta tsufa. Ita ce ta je gaban Donald Trump tana ƙara jaddada masa cewa lalle zargin da yi na cewa ana ma Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, wannan haka yake. Ta je iska mawaƙiya mai bayyana da tsire wai ita ke cewa wai ana magana, wai ana kare, ana take haƙƙin Kiristoci. Kai, ina musulmin? Ina musulman? Kuna nan kuna cin junanku, gaiwa cikanki da kanki, gaiwa cikanki da kanki. Na rantse da girman Allah, idan wannan dolan ya shigo, bai san ɗan ɗariƙa ba, bai san ɗan izala ba, bai san ɗan shi'a ba, bai san mai ƙur'ani ba, bai san ma zaune gari banza ba. Shi kan shi kiristan bai mayyazewa da ai ba wai damuwar su kirista ba fa. Akwai wata ƙasa tana boda da su, ina jin Venezuela ce ko bice ce.
Tana iyaka da su saboda tsabar tashin hankali da fitina na garin, baka isa ka shiga garin ka fito, kaso 80
da cikin gari na ƙasar fitin ake tashin hankali, kuma arna ne, kiristoci ne. Ya bai ya taimaka masa kiristan Najeriya.
sai
Kai kiristan Najeriya ba ma ne kai kuma wai in ban da wani ba ƙasa ta Najeriya, Allah ne ya kyauta. Shi wannan ɗan iskan na faɗa da ya je ya kai ƙorafi, ya kai koke cewa ana kashe kiristoci, ɗan Najeriya ne fa. Kuma yanzu hakan nan yana Najeriya. Yaya ba za a kira shi ba a gurfanar da shi a tambaye shi ina ka samu bayanin? Idan bai da hujja, ku iya shi yake zuwa Amerika ya je ya bayani
Wani faɗa ƙarya ne. To amma da yake suna tsoron kada a kama shi a ce to gashi na abin da ake yi, ya zo ya faɗi ra'ayinsa, kun zo za ku abin nan, kun zo za ku kaza, kun zo za ku kaza. Wanda ake tsoron a taɓa a Najeriya nan shine mai uwa a gindin murhu, amma mu da muka rasa uwa ana mana abin da aka ga dama. Allah ya isa. Kawai iya maganar kenan. Allah ya isa. Kuma wannan kalmar ta cewa Allah ya isa, mu akan ta muke. Batun cewa ai cewa ma Allah ya isa bata taso ba. A'a, ka tashi ka kwatar ma kanka yancin ka ne. Ce wannan fikirar ta cewa wai talaka ya ce Allah ya isa wani abu ne, wata kwangila ce aka ba wa malamai don su ruɗi al'umma, ai ta cutar da su. A kai kuma ka yi hattara, ka kula, ka bi sannu a hankali. Akwai wanda zai ci ma ka taso ka kwaci haƙƙinka, na rantse maka da Allah baka iya kwatar shi da ƙarfi. Ka je ka bi tarihin duniya kakaf, duk wani yaƙi da aka tasa kan neman wani abu, ba a taɓa samun wannan abin da yaƙi ba, ba a taɓa samun sa akan faɗa ba. Akan me ake samun sa? Akan maslaha. Tebur ake dawo a zauna. Kuma ka kula da kyau, in banda toshewar basira ta ɗan adam, a galabiya a tebur ake farawa, saboda tsabar gidadanci da kidahumanci na ɗan adam, maslaha ta ƙi cimmawa a tebur, a je a ci uban juna. Idan an gama asara, wannan ya cutar da wannan, wannan ya cutar da wannan, kuma sannan sai a dawo ina? Sai a dawo tebur. Me ya hana tun farko a sasanta? Wai ya ce akwai reni. Allah ka iya mana da iyawarka. Wala qad karramna bani adam, nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiyar mu gida ne ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zaune a cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zaune a cikin nasu, Allah ƙara masu. Ƴan kuwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari ma zuwa fati. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.